Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwana ɗalibai wanda suke bibiya na a wannan program na Arewa Business Owners. Na tabbata tun da kuka zo har session 8, to kuna jin daɗin wannan class ɗin. Kuma na san ba wanda zai fara sauraron wannan program ya ce zai tsaya. Saboda a hankali muna ta shiga cikin batutuwa, muna ta shiga cikin batutuwa. To albishirinku, ko rabi ba mu yi ba, ko kuma in ce yanzu muka yi rabi. Akwai abubuwa da dama da za mu tattauna a kai. Idan kun yi nesa da birukanku da kuma abin rubutu, to ku ɗauko su kusa domin za mu ci gaba da bayanan da muka fara. Kamar yadda kuka sani, mun fara bayani akan content creation, inda muka tsaya akan structure of a good script. So yanzu za mu ɗora kamar yadda na yi bayani a wancan session na bakwai kenan, na ce za mu tsaya a structure of good script, kuma za mu tashi a basic tips na content creation. So akwai wani basic tips da ya kamata ku sani kamar yadda nake nuna muku a wannan screen kuna gani. Tips na farko da ya kamata ku sani complete a content creation shine wa'innan abubuwa guda huɗu. Wa'innan abubuwa guda huɗu. Na farko good camera, na biyu good lighting, na uku good sound, na huɗu kuma background or location. In dai har za ka yi content creation, dama kamar yadda na gaya muku, content types da muka yi guda biyar, graphics ne, infographics ne, blog post ne, social media update ne da video, na ce muku za mu ɗauki video da shi za mu dinga misali. Saboda mutane sun fi samun interest akan video, sun fi son video, sun fi samun interest akan video. To don haka da video za mu yi. Shi sa na ba ku basic tips na video, ga su. Tips ɗin nan su ne na ce muku a samu good camera. Na farko kenan. Ya kamata a ce bidiyon ka ya yi kyau, ko da editing ko babu editing, ya kamata a ce kana da good camera. So da good content, quality content da tips ɗin nan da duk muka faɗa a baya, abinka ya zama yana da quality, ya zama yana da kaza, ya zama yana da kaza, sai fa kana da kyamara mai kyau, ko ta waya ko kuma ta normal kyamara kamar su Canon, Nikon da sauransu ko Sony Ericsson. Amma me, a samu hoto mai kyau. Bayan na biyu kuma aka ce in kana da kyau ka ƙara da wanka, a samu good lighting. Duk kyan kyamara in ba good lighting, to fa ba za a samu result ɗin da ake so ba. Kun fahimce ni? Ba za a samu result ɗin da ake so ba. Sai na uku kuma shine good sound. Hoto ya yi kyau, ga shi an sa light, ka fito ɗas, amma ba a jin abin da kake faɗa sosai. Ko kuma sound ɗinka bai fita yadda ya kamata. Ko kuma yana rawa, yana scratching. To abin da ake buƙata, ka samu mic mai kyau. Ka samu me? Microphone mai kyau. Na huɗu kuma shine ka samu background mai kyau. Background ɗinka ya zama yana resonating da bidiyon da kake yi. Idan kana da background mai kyau ko kuma location ɗin da kake mai kyau ne, ba a samun background sound. Yanzu misali, ni yanzu misali, idan da ba a studio nake making wannan class ɗin ba, to da wataƙila kuna jin hayaniya a gefena, da wataƙila yanzu wataƙila kuna jin almajirai in a waje ne, kuna jin horn ɗin mashin in a waje ne, kuna jin hayaniya da background sound. Amma da yake a studio ne, za ka ji clean. To kun ga na samu location mai kyau. In video ne ma, kana da background ɗinka mai kyau, in kana batu ne na ilimi, a ganka a background na ilimi. Kamar yadda wasu in suna bayani akan education za ka ga suna sa cabinet ko library a bayansu. It symbolize education. Kun fahimce ni? So wa'innan abubuwan idan ka same su a lokacin da za ka yi content creation ɗinka, good camera, good lighting, good sound, background or location mai kyau, ka gama. An kulle ƙofa. It's just up to you. Duk script ɗin da kai za ka iya executing ɗin shi. Kowane irin content ne. To ka haɗa qualitative combo a nan wurin. Abin da ya rage maka kawai software da za ka je ka yi editing bidiyon bayan ka yi recording. Amma batun recording video, ka gama haɗa combo. Good camera, good lighting, good sound da kuma background mai kyau, an wuce wurin. To wannan shine tips ɗin da za mu bayar. Yanzu kuma kai tsaye za mu shiga wani babin ne na daban. Babin na daban shine wannan gaɓar.
Zai canza muku tunani ne kwata-kwata akan yadda kuka ɗauki video content. Kun fahimce ni? Kuma sannan zai taimaka muku bayan kun yi creating video, bayan kun gama haɗa bidiyon ku gaba ɗaya, to ya za a yi ku samu views? A'a, kafin kai creating bidiyon, ya za a yi ka samu ka kai bidiyon da zai samu views? A'a, ka gama haɗa bidiyon, ya za a yi ka samu views? Kun fahimce ni? To wannan zai canza muku tunani ne, za kuma ku yi tunani ne ba kamar yadda kowane content creator yake tunani ba. Na gaya muku akwai romon dimokuraɗiyya a wannan course ɗin namu na Arewa Business Owners. Babban burina shine in ga duk wani ɗan Arewa business owner ya zama content creator. Kun fahimce ni? To Allah ya ba mu sa'a. A nan wurin tambaya ce na yi. What do you think is the best way to get more views? Number one, have a passion to win. Number two, feel comfortable on camera. Number three, publish at least one video per week. Number four, hack the algorithm. Bari in ba mu minti 1 ku ba mu amsa. Ina jin ku a zuciyanku, wanne ne kuke tunanin zai fi kawo maka views? Number one, have passion to win. Number two, feel comfortable on camera. Number three, publish at least one video per week. Number four, hack the algorithm. Na san kowa ya riga ya zo da nashi amsa. To ni nawa amsan shine number one, you have to have passion to win. Na san dukkaninku wani zai zo ya ce algorithm, wani zai zo ya ce comfortable in camera saboda ya ji mun maganar confidence. Wani zai zo ya ce ya ji mun magana akan consistency, ya ce publish at least one video per week. Nope. Backbone gaba ɗaya na content creation shine have a passion to win. Idan kana da passion akan content creation, idan kana da passion akan video, to shine wannan zai shaping ɗinka ya zamana duk wani challenges, duk wani obstacles za ka iya tsallakewa. Idan ka samu issue kaza, za ka iya tsallakewa ka je ka gyara. In ka samu mistake, za ka gyara. In baka iya ba, za ka nutsu ka koya saboda me? Kana da passion a kai. Passion shine duk abin da kake yi kana son yi, kana yi kana jin daɗin yi, shine passion. Ko a biya ko kar a biya ka, za ka zo kana yi. Kun fahimce ni? So wannan shine, if you have passion in content creation, you will succeed. If you don't have passion to it, to you will never succeed. Shi sa wasu za ka ga kullum suna tsoron kyamara saboda me? They don't have passion in content creation. Suna so su yi amma they don't have passion in it. Sai ka ji mutum ya ce shi wallahi sai dai wani ya mishi, amma shi ba zai iya ba. Why? Because you don't have passion to win. Let's talk about algorithm. Na san a baya nan mutane sun zazzaɓi algorithm, so let's talk about algorithm. A nan za ku gane cewa me yasa algorithm ba zai zama answer to this video ba. Wannan question ɗin kawai na faɗa ne saboda in canza muku tunani. If you have passion for content creation and business, so you should have passion to win. You can win. Let's talk about algorithm. Idan muka ce algorithm, me muke nufi? Algorithm wani technology ne da aka ƙirƙire shi ake sa shi a platforms wanda yake karantan halayya na users. Duk wanda yake hawa social media platform, algorithm yana karantar halayyan shi. Amma a gaba za mu yi bayani gamsasshe cikin wannan class ɗin. Shi ne aka ce, if your videos help the platform get what it wants, then the platform will help you get what you want. Get more growth, views, subscribers or followers. Me muke nufi a nan wurin? Cewa muka yi wanda suka yi YouTube, da wanda suka yi Facebook, da wanda suka yi TikTok, meye burinsu? Ka hau kai creating video ko? To me kai kenan? Ai ka taimake su ne, tunda ka cika musu burinsu, ka je ka yi creating video. To su kuma meye za su taimake ka da shi? To shi ne suka ƙirƙiri algorithm. Algorithm shi ne wani technology ne da zai zo zai kalli videos ɗinka, sai ya ga da wasu mutane ya dace da su, sai ya je yana recommending wannan bidiyon naka zuwa waɗannan mutanen. Shi sa za ka ga mutum haka kurum sai ya tashi bacci ya ga videos ɗin shi ya samu millions of views, Me ya sa? Saboda algorithm ya pushing bidiyon shi. Algorithm ya gano fim ne ka yi uploading, kuma fim ɗin Hausa ne. To duk wani Bahaushe a ranar sai an mai recommending fim ɗinka. Algorithm kenan. Shi sa wani lokaci za ka ga kana tafiya, ka yi maganan waya, ko kana tunanin za ka canza waya, a'a, ko kana da Samsung kana tunanin ka siya iPhone, kawai sai ka hau social media sai ka ga an fara ma recommending iPhone, an fara ma maganan wayanka ko wani abu makamancin haka. Algorithm kenan. Kuma kowane social media yana da nashi algorithm, kamar Facebook, TikTok, YouTube da sauransu. Kamar yanzu TikTok, algorithm ɗin shi yana da ƙarfi sosai. Shi ya sa idan mutum yana so ya yi trending cikin sauƙi, za ka ga ya yi trending a TikTok. Saboda algorithm ɗin shi yana pushing videos sosai ƙwarai da gaske. Shi ne aka ce algorithm focus on understanding what each viewer wants. What each viewer want to watch and puts the relevant video in front of them at the right time. Algorithm shi ne abin da technology da yake mai da hankali akan duk abin da wani ɗan kallo yake son ya kalla. Idan ya fahimci kai da kake kallon bidiyo ga abin da kake son kalla, to sai ya dinga turo maka irin wannan bidiyon da kake son kallo. Kai ne yau ka hau YouTube, kana hawa YouTube sai ka ga wani bidiyo haka na tutorial yadda ake koyar da video editing. To ka kuskura ka kalli wannan bidiyon guda ɗaya, to shi kuma algorithm zai gane cewa kana son wannan bidiyon. Gobe idan ka zo ka hau kan YouTube, sai an ma recommending bidiyo na koyar da editing na bidiyo, an ma recommending bidiyo sun fi 10. Saboda me? Algorithm ya gano kana son wannan videos, irin ire-iren wannan videos ɗin. Kun gane? Shi ya sa wani lokaci za ka ji mutum ya ce ma Instagram wallahi hotunan ‘yan mata banza iskanci. Saboda me? Su ya fiye kallo, shi ya sa aka fi mishi recommending ɗinsu. Wani zai ce kai, ‘yan iska sun cika TikTok, su ya fiye kallo, shi ya sa aka fi musu recommending. Akwai wanda Bahaushe ne zai hau TikTok sau 10 bai ga su Gfresh ba. Wani kuma yana hawa kullum su ɗin ne, saboda me? Su yake kallo. So wannan recommendation ɗin shi ne algorithm. Shi ya sa za ku ga wasu content creation suna damun kansu akan algorithm. Su suna so algorithm ya taimake su ya pushing video ɗinsu. Yanzu za mu ga cewa content creator ya kamata ya mai da hankali akan algorithm ko kuwa? Duk za mu gani a wannan session. Algorithm recommend next to each viewer based on viewers behavior. A bayanin da na gama mana kenan. Ɗabi'unka da abubuwan da ka cika yi a online, to shi ne zai sa algorithm ya san wane bidiyo ne zai maka recommending. To a nan shi ne muka ce your viewers ultimately determine how your videos will grow. It is not your tags, keywords, how many likes your video gets, nor even if it gets any comment or not. Abin da muke nufi a nan, duk bayanan da na yi a baya, ai mun bayani ne akan wanda yake hawa online social media ya kallo. To kai kuma da kake ɗora bidiyon fa, ya za algorithm ɗin ya taimake ka? Ya za a yi kai ma ka iya yaudara ka yi abin da algorithm zai taimake ka? Kun gane? To akwai wasu abubuwa a matsayinka na content creator da ya kamata ka kula da su, wanda zai taimaka maka algorithm ya pushing bidiyon ka, mutane su ga algorithm ɗinka. Kun fahimce ni? Shi ne na farko muka ce mutane da dama sun ɗauka cewa tags, hashtag shi ke sa algorithm ya taimaki mutum, to ba shi ba ne. Mutane da dama sun ɗauka keyword shi ke sa algorithm ya taimaki mutum, ba shi ba ne. Mutane da yawa sun ɗauka likes shi ke sa algorithm ya taimaki mutum, ba shi ba ne. Mutane da yawa sun ɗauka comment shi ke sa algorithm ya taimaki mutum, to ba shi ba ne. Mene ne yake sa algorithm ya taimaki mutum? Wannan abubuwan ne guda huɗu, guda uku. Na farko muka ce watch time. How much time a viewer spend watching a video. The longer they watch, the more valuable algorithm deems that video to them. Kun fahimci me ake nufi? Da mutum ya zo ya buɗe bidiyon ka, shin ya kalla har ƙarshe?
Ko yana buɗewa sakan 5 ya katse ya wuce. Kun san aka ce ka samu 1000 views, ba a 1000 ɗin ba fa kowanne ne ya kalli bidiyon ka har ƙarshe ba, wani sakan 1 ne ya kalla ya fice, wani sakan 2 ne, wani sakan 5 ne. It depends da wani platform ne. Kun gane? Suke counting views ɗin. Kun gane? So idan bidiyon ka viewer yana kallon bidiyon ka har ƙarshe, to an dinga mishi recommending bidiyon ka kenan. Amma idan mutane ba su kallon bidiyon ka har tsakiya har ƙarshe, to fa bidiyon ka ba zai yawo ba, ba zai pushing ba, algorithm ba zai pushing ba, saboda ba zai gane cewa mutum yana da interest akan bidiyon ka ba. Kun gane? To idan mutum zai tsaya ya kalli bidiyon ka har ƙarshe, to algorithm zai taimake ka ya pushing bidiyon ka. Shi ya sa aka ce ka tsaya ka yi bidiyo mai kyau. Farkon bidiyon ka yayi kyau, tsakiyan bidiyon ka yayi kyau, ƙarshen bidiyon ka yayi kyau, ta yadda idan mutum ya fara kallon bidiyon ka zai kalla har ƙarshe. Idan ya kalla har ƙarshe, to kamar fa ya taimaka maka ne, na algorithm zai ta pushing bidiyon ka ne. Na biyu kuma sai aka ce search history. Search history and how the user engage or didn't engage with each of the result that they displayed. Na biyu shine idan mutane suna searching bidiyon ka ko kuma suna yin searching video akan wani abu daban, amma aka kawo result ɗin videos da yawa sai su zaɓi naka. To idan ana yawan samun mutane suna searching, kuma in sun zo an kawo result da yawa sai su zaɓi bidiyon ka, to algorithm shi ma zai taimake ka. To kai kuma ya za a yi ka sa mutane idan an yi searching bidiyon ka a dinga gani, in an gani kuma a dinga clicking? Shi ne thumbnail ɗin bidiyon ka da kuma title da description. Za mu yi bayani akan title da description da thumbnail a gaba. Amma in dai title ɗin bidiyon ka mai kyau ne, caption ɗinka mai kyau ne, description ɗinka mai kyau ne, to in an yi searching za a ganka, kuma in an ganka za a yi clicking, saboda me? Title ɗinka yana da jan hankali. Sai abu na gaba shine muka ce viewing history. Mutane wanda suke kallon bidiyon ka, looking at which videos they chose to watch and not to watch in the past. Mutane wasu irin videos suke kallo. Idan kana yawan faɗowa a history na viewing na mutane, mutane suna yawan kallon bidiyon ka, a history ɗinsu mostly akwai bidiyon ka, to algorithm zai yi favouring ɗinka, zai dinga pushing bidiyon ka. Kun fahimci me nake nufi? So waɗannan ne sirrikan yadda algorithm zai taimaka ya pushing bidiyon ka. Bari mu shiga gaba, za ku fi ganewa. Bari mu ɗora gaba. Sai muka ce, so what does it mean reaching your own goal? To hakan bayanin nan da muka yi, me yake nufi kenan in kana so ka cimma burinka na samun views? Shi ne muka ce optimize for people, not robot. Maimakon ka tsaya kana ta tunanin cewa zan sa hashtag, zan rubuta keyword saboda algorithm ya pushing ɗin bidiyo na, a'a, ka tsaya ka yi tunani. Sai ka ce to ya za a yi in yi bidiyon da mutane idan suka fara kallo za su kalla har ƙarshe? Ya za a yi in yi bidiyon da mutane idan suka yi searching za su ga thumbnail ɗina ya burge su su yi clicking bidiyo na? Za su ga title ɗin bidiyo na ya burge su su yi clicking bidiyo na? Za su ga description na bidiyo na ko caption na bidiyo na ya burge su su yi clicking su kalli bidiyo na? Ya za a yi mutane su kalli bidiyo na ya fito a history ɗinsu ta yadda za a dinga kallo na? Kun fahimce ni? So a nan ne za ka ɓata tunaninka, ba wai ka dinga tunanin wani irin hashtag za ka sa ba. Ni nan na sha ɗora bidiyo a platforms ɗina, ko title ban sa ko keyword ko hashtag ban sa wa bidiyon nan, amma sai ka ga bidiyon ya reach. Saboda me? Shi actual bidiyon an yi crafting ɗin shi, an yi shi yadda ya kamata. Shi ne muka ce this will be the key success. Make content people want to watch. In fact, it will be helpful if from this point forward you forget about algorithm. Kawai ka manta da wani maganar algorithm. Kawai kai bidiyon da ka san mutane za su kalla tun daga farko har ƙarshe, shi kenan algorithm zai taimake ka. Kun fahimci wannan gaba? To shi ne muka ce the point is, ƙarin bayani ne. Understanding the algorithm is important. Ka fahimci menene algorithm yana da muhimmanci. But the best way to understand it is to stop thinking about it, about this way. The best way da zai kamata ka fahimci algorithm shine Ka daina tunani irin wannan. Algorithm is equal to growth. Ka daina tunanin cewa algorithm shine ci gaban videos ɗinka. And instead think about this way. Kai tunanin cewa audience is equal to growth. Audience ɗinka da masu kallon videos ɗinka, to su ne fa ci gabanka. Shi ne aka ce since algorithm is chasing audience, algorithm fa yana karantan audience ne, then you should too. Kai ma sai ka karanci audience ɗinka. Allah sa kun fahimci wannan gaɓar. Ana nufin cewa algorithm fa yana ba kai da kake yin bidiyo yake kallon bidiyon ka ya pushing ba, a'a, mutanen da suke kallon bidiyon ka yake karantan su, idan suna son bidiyon ka to sai ya pushing ɗin bidiyon ka a ci gaba, ya pushing wa mutane su ci gaba da kallo. To tunda algorithm yana kallon mutane, to kai ma ai sai kai ma ka juya ka kalli mutane, sai ka yi bidiyon da mutane suke so su kalla, ta yadda in sun kalla algorithm zai pushing ɗinka. Kun fahimci wannan bayanin? So wannan shi ne abin da ake nufi. Ku manta da maganar algorithm, duk in za ku yi bidiyo ku tabbata kun yi bidiyon da mutum zai kalla tun daga farko har ƙarshe. Shi ne a ce muka ce based on what we discuss about the algorithm, which of the following videos do you think will perform best? Bayanin da muka yi akan algorithm a baya, muka yi bayani akan title, muka yi bayani akan description, thumbnail da sauransu. Amma a cikin wannan bidiyo A da bidiyo B, wani bidiyo ne kuke ganin idan an gan shi za a fi kallo? Ga bidiyon nan, ga title, ku ba da amsa. Seven reasons why sugar is bad for you. Video B kuma aka ce I quit sugar for 30 days, this is what happened. A cikin waɗannan bidiyon guda biyun, kai yanzu idan ka gani, wanne za ka yi clicking ka kalla? Video A ko video B? Na ba ku dama ku ban amsa. Na san wasu sun ce video A, wasu sun ce video B. To wanda suka ce video B su ne suke kan gaskiya. Saboda me? Seven reason why sugar is bad for you. Ah, to kowa ya san ai sugar is bad. Wani kuma zai ce ah, mu ai da wannan ai gwanda daɗi ya kashe mu. Me wani seven reasons why sugar is bad? Wannan kuma sai zo ya ce I quit sugar for 30 days. This is what happened. Kai! Mutum bai sha suga ba kwana 30? So kuma aka ce this is what happened. To kowa zai so ya ga ah, so what happened? To me yake building kenan? Ya building wani curiosity. Mutum ya ji yana so ya ga menene ya faru. To abin da ake so kenan, duk idan ka yi bidiyo ka sa title mai kyau, ta yadda ko mutum bai buɗe bidiyon ba, in ya ga title ɗin ba zai iya wucewa ba, sai ya ji bari ya yi clicking. Yanzu kun fahimci karatun? Kun fahimci karatun? Bari mu ƙara bayani. Three main viewing signal. In dai kana so a kalle ka, to ga signal nan guda uku. Start. When a viewer sees your video, do they click it or pass? Idan mutum ya ga bidiyon ka, yana clicking ya shiga ya ga bari ya kalla ko kar ya kalla? To me zai sa mutum ya shiga ya kalla? Shine aka ce the video title and thumbnail are essential here. Bidiyon title ɗin bidiyon ka da thumbnail, hoton da ke kan bidiyon ka, wannan suna da muhimmanci. Su ne za su sa mutum in ya ga bidiyon ka zai kalla, zai clicking ya buɗe ko kar ya buɗe. Sai na biyu kuma aka ce watch time. If viewer chooses to watch your video, how much time do they spend watching it? There is a lot you can do in your videos to hold their attention longer. Idan mutum ya clicking ya ga title da thumbnail, ya clicking ya shiga bidiyon ka, to fa ana buƙatar ya kalli bidiyon ne, ba ya buɗe ya yi tsaki ya wuce ba. To shi ne muka ce shi ma wannan yana da buƙatar a mai da hankali. Me ka yi, wasu dabaru ka yi a cikin bidiyon da mutum zai tsaya ya kalla har ƙarshe? Kun gane? Sai na uku muka ce viewing session. How does your video contribute to overall length of time that your viewer spend on the specific platform? Shi nan wurin abin da ake nufi shi ne, idan mutum ya kalli bidiyon ka a nan, ya kalla har ƙarshe, so yana ƙara kallon wasu videos ɗin naka? Kun gane? Yana ƙara kallon wasu videos ɗin naka? Ko kuma daga ya kalli bidiyon ka guda ɗaya ƙarshe kawai zai wuce? So duk wanda ya kalli bidiyon ka har ƙarshe, akwai possibility zai following ɗinka. In ya following ɗinka, akwai possibility zai iya shiga profile ɗinka ya ƙara duba wasu videos ɗin saboda ya ji daɗin wanda ya gani.
Kun fahimce ni? So a nan ne za ku ƙara gane amsan da muka bayar a baya, shi ne ka karanci mutane me suke so, sai kai bidiyo a kai. Ba wai me algorithm yake so ba, wai hashtag ko keyword ko me mutane aka saba yi ba, ko kuma abin da ya kamata ba. A'a, abin da mutanen audience ɗinka suke da buƙata shi za ka dinga yi. Shi sa idan kai bidiyo 10 ka ga tara ba a kalla ba, an kalli guda ɗaya, to wannan wanda aka kallan shi za ka kalla ka karanta, ka ga mene ne kai da ya sa mutane suka kalla. Idan ka gano wannan abin, sai ka ci gaba da yin shi. Saboda meye burinka? A kalle ka. Shi ne muka ce you have to master this following in dai har kana son content ɗinka ya yi kyau kuma ka yi cracking wancan bayanan da muka yi a baya. Shi ne na farko muka ce metadata. This is the information you give about your video, such as title, thumbnail and description. Dole ka koyi yadda ake title na bidiyo, dole ka koyi yadda ake designing thumbnail na bidiyo, dole ka koyi yadda ake description na bidiyo. Bayani kenan, caption kenan. Na farko kenan ka koya. Master the following, ka koyi yadda ake wannan. Na biyu kuma content. How you craft actual video content has significant impact on how viewers engage or don't engage with it. Dole ka koyi yadda ake haɗa bidiyo mai kyau ta yadda mutum zai iya kallon bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Wa'innan abubuwan guda biyu gaba ɗaya a nan rigimar take. A nan me rigimar take. Kuna jin daɗin wannan class ɗin ko? Mu je zuwa. To, sai muka ce content, ya za a kai crafting content bidiyonka da mutane za su kalla? To ga salon nan mun bayar, wannan kamar wani road map ne. Muka ce na farko viewer, mai kallo yana kallon title and thumbnail. Zai ga title ɗin bidiyonka da hoton da ke kan bidiyonka. Sai ya clicking ko? Shi ne wannan viewer clicks. Idan ya gani sai ya clicking. Bayan ya clicking, opening seconds hooks the viewer. Kun manta mun yi magana akan second ɗin second 20 zuwa 30 na farkon bidiyo? To shi ne nan wurin. Idan viewer ya clicking bidiyon ka, zai kalla na second 10 ko second 20. Idan bidiyon bai burge shi ba, zai wuce. Kun gane? To dole ka yi abin da zai burge mutum a wannan gaɓar. Idan ka yi abin da zai burge mutum a wannan gaɓar, sai a zo gaɓa na gaba, viewers keep watching. To viewer ka ya wuce second 20 ko 30, ya ci gaba da kallon bidiyon. In dai har ka burge shi a farko, zai ci gaba da kallon bidiyon. Idan ya ci gaba da kallon bidiyon kuma bidiyon ya ɗan yi tsayi, to dole ka yi wani abin da zai riƙe ƙwaƙwalen shi. Viewers attention is held to the end. A tsakiyar bidiyon dole ka yi wani abin da zai sa ɗan kallo ya ce sai ya kalli bidiyon har ƙarshe. Kun gane? Shi sa wasu za ku ga sun yi creating bidiyo sun ce zan faɗa mana falalan shan siga guda biyar, amma kuma na biyar ɗin yana da muhimmanci. Na ƙarshen yana da muhimmanci. Me yasa suke cewa na ƙarshen yana da muhimmanci? Ko su ce na ƙarshen zai ba ku mamaki. Me yasa? Saboda su riƙe ɗan kallo ya kalli bidiyon har ƙarshe. To idan dai ka tsaya ka kalli ka zo tsakiyar bidiyon ka, to dole ka yi wani abin da zai riƙe ɗan kallo ya je har ƙarshe. Sannan ɗan kallo zai zo ƙarshe, viewers pitch another video. To a ƙarshen bidiyon ka fa dole ka yi wani abin da ɗan kallon ka yana gama kallon wannan bidiyon zai shiga profile ɗinka ya fara searching wani bidiyon, saboda bidiyon da ka yi ya burge shi. So wannan shi ne road map. Ku kula da kyau, ku karance shi, ku rubuce shi a paper da takarda. Kun gane? Sai muka zo ƙarshe inda na ce zan muku recommendation na tools ɗin da za ku yi amfani da shi, da na kwamfuta da na waya. Da na kwamfuta mene da na waya. Shi ne muka ce tools da zan recommending, tools and software suggestions. The following are some tools I suggested for graphic design and video editing for both mobile phone and PC. Nan ƙasa muka ce idan kana amfani da waya, na ƙasan nan kenan, in kuma kana amfani da kwamfuta aka yi amfani da na saman nan. Shi ne na farko muka ce Canva Pro for novice in graphic design ne, za ka yi amfani da kwamfuta. Sai kuma muka ce Adobe Photoshop Illustrator for advanced, idan kai ƙwararre ne za ka yi amfani da Adobe Photoshop ko Illustrator wurin me?
Graphic design. Sai muka ce Wonder Filmora, wannan ina magana akan na kwamfuta ne. Wannan graphic design kenan. Sai kuma video editing, muka ce Wondershare Filmora for novice, wanda suke da kwamfuta kuma suna so su yi video editing kuma ba video editors ba ne, ba pro ba ne, novice ne, za su yi amfani da Wondershare Filmora. For advanced kuma za su yi amfani da Adobe Premiere Pro. Kun gane? Adobe Premiere Pro. Video editing kenan. Sai muka zo kuma na waya. Graphic design za ka iya amfani da Canva mobile app, application ne na Android da iOS. Za ka yi downloading Canva wurin graphic design. For novice kenan, 'yan koyo. Za ka iya amfani da Pixel Lab, shi ma na waya ne. Video editing kuma za ka iya amfani da CapCut ko kuma InShot. Wannan su ne suggestion ɗina na softwares ɗin da za ku iya amfani da shi wurin video editing. Minti 30 ɗin ya yi, mun gama wannan session ɗinmu a kan content creation. Wannan shi ne a taƙaice. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.